Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Shirin Mata, wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa, wanda ni Fatima Muhammad Mudi zan gabatar. Kamar kullum yadda muka saba muku a cikin shiri, mukan gayyato baki a yayin da za mu tattauna al'amura da ya shafi mata da sauransu. A yau ma shirin namu ya anshi bakoncin Malam Awal Gombe, barkanmu da zuwa Malam Awal, da kuma Malama Aisha S Rabo, barkanmu da zuwa Malama Aisha.
Yawwa, mun gode Fatima.
A yau ma shirin namu ya je ya zaƙulo wata maudu'i, maudu'in da yake damun mata da yawa da dama. Ni kafin ma in faɗa maudu'in dariya yake bani, kuma mata da yawa a waje haushi yake basu. To, maudu'in dai ba wani maudu'i ba ne da ya wuci kalman tunzura wa da ake samu a social media game da mata. Da dama a social media yanzu nan za ku ga mata suna fuskantar tunzurawa, abu ƙanƙani sai ya ba su haushi. Wani abu kuma ba haushi ba ne, abin kamar cin fuska ne. Haka wa'yansu mata suke ɗaukan al'amarin. To Malam Awal, tambaya a gare ka. Da dama mata a social media in suna zuwa yanzu maza za su kawo al'amari kamar na cin fuska. Kamar yanzun nan akwai wani abu da yake yawo da zaka gani a social media, ana cewa, ana tambayan mace, "Kin iya kunu?" Tambayan ni a gare ni, wa'yansu mata sun ɗauke shi abun wasa, wa'yansu kuma mata kuma sun ɗauke shi abin cin fuska ne. Saboda ta yaya za a zo a same ni ana tambaya na na iya kunu? To me za ka faɗa akan wani al'amarin da ke faruwa?
So alhamdulillah, abinda zan iya cewa lallai we come mun na haɗu da irin wayannan video clips din a wurare daban-daban a social media, especially duk wanda yake manhajar TikTok. Wannan abun cikin wannan satin nan da wanda ya gabata ya ta trending a social media, wanda ya zamanto an ta mutane sun ta hawa abun, an maida abun abun wasa ko kuma abun zolaya kamar yadda kika faɗa. To ni from the main side ban san kar na yi magana kuma a ce na abun nan din maza. To amma sincerely yana da kyau ai namiji ya tambayi mace, "Kin iya kaza, kin iya kaza?" Ba na tunanin tambayan hakan ya zama to kamar wani zolaya ko cin fuska ko
To baka tunanin bai kamata ya zama tsakanin macen da namiji ba a keɓace, sai an zo faken yaɗa labarai ko kuma faken hira sai a zo ana tambayan mata ga baki ɗaya? Ai in namiji ne kamata ya tambaye shi, ya tambayi macen ita da shi, ba sai an zo duniya kowa ya zama kamar duka matan ne ake yi da su.
To amma ai kin san yawanci social media wani abu ne ake haɗawa don nishaɗantarwa ko wani abun comedy ko wani abun da ya kama da haka. So ba na tunanin misali miji da mata za su zo social media kuma ya mata wannan tambayan. So kawai wani abu ne da ake domin raha. Su kuma mata, musamman waɗanda ba su yi aure ba, sai suka ɗau abun kamar wani abun zoliya ne. To amma ban ga wani abun, to kin iya kunu? Eh, na iya, shikenan, let's move on.
To me yasa aka ci gaba da nanata zance guda ɗaya? Maza kuma ya zama kamar sun mai da mata abin tsokana, kuma mu mata ba abin tsokana ba ne, mahimmanci ne da mu matuƙa, haka Allah ya halicce mu.
To ba zan ce maza sun ce sun ci gaba da wato zolayan mata ko wani abin da ya kama da haka ba. Illa iyaka shine a cikin wato fundamentals ko kuma quality na mace ya kamata akwai iya abinci. Saboda haka ya kamata namiji ya wato ya tambaya. Maybe yawanci masu tambayar nan ma'abota kunu ne saboda muhimmancin kunu. To saboda haka
Na haka ba haka da ba su son kunu ya zama abin tsokana
ya zama abin tsokana, amma dai ni ban ga laifin su ba. Dalili shine akwai bukatan mata su iya kunu.
Ka aminta ke
Na aminta mata su iya kunu saboda mu a ƙasar Hausa, musamman arewa, ai kunu na da muhimmanci sosai, musamman in Allah ya kawo mu Ramadan, ai muna amfana da kunu sosai.
To amma ai ba lokacin Ramadan ba ne. To Malama Aisha, tambaya a gare ki kuma a data. Wannan al'amarin da yake faruwa, gani kike yi mata bamu da haƙuri ne, rashin haƙuri ne ya jawo mata da yawa ke jin haushin wannan al'amarin, ko kuma a'a ya kamata kawai maza su ci gaba da tambayan mata, mun iya kunu ko ba mu iya ba?
To, salamu alaikum. Ni A nawa ganin ban taɓa a crossing bidiyon ba.
Alaikum salam.
But maybe wani ne da budurwar shi ta ɗan ta mishi ƙarerai lokacin suna waje, hala sai aka yi aure, sai aka ce ta yi koko. Da aka ce ta yi koko, kawai sai ta je ta kawo mishi ruwan hawaye. To kana ga kina ga dole ya samu matsala.
A gaskiya.
Dole shi abu ya dame shi ko ya bada labari abokin shi, in ba shi yayi direct ba, maybe ya bada labari abokin shi, shi kuma abokin shi ma abocin yanan gizo ne. Kawai sai ya je ya mai da shi abun zolaya. Amma kuma yawan bullying din mata ta wani hanya is good, wasu suna gyarawa, wasu kuma ba sa gyarawa, wani kuma is no good. In abun yayi yawa ana samun wannan jan hankalin mutane, sai ga wasu kuma abun ma ya kawo ma rikici tsakanin maza da matan ko kuma sauransu. Amma kuma wani sa'i in ya ce ta yi abu, hala takan bada wa mamanta ko wa sistanta ko kuma mai aiki ta dan dama mishi koko, shi kuma ma'abocin koko ne. To maybe da aka yi aure kawai sai ya je ga ba haka bane, kawai ta je ta kawo mishi wani abu daga ruwa, kawai sai kamu.
Kamu.
Ai ko dole a samu matsala.
Dole kam. To duba da maganan da kika yi, barin dawo gare ka. Kai a naka ra'ayin, kafin ma a je da gadan-gadan, menene social media?
To, social media dai kamar yadda kowa ya sani shine wato kafa ce ta sada zumunta, kafa ce ta nishadantarwa, kafa ce ta sada wato isar da saƙonni daban-daban, wanda yanzu wato duniya misali a tafin hannu ne, mai ake da turanci, yanzu world is a global village. So social media gaskiya wata kafa ce tana da nata wato ainihin taimako da take bayarwa wajen transforming rayuwa da kuma ci gaba da kuma isar da saƙuna cikin ƙanƙanin lokaci. To gaskiya social media dai is very important gaskiya. At the same time kuma za a samu wasu side effects, saboda kuma a rayuwa ba wani abun da ba shi da irin wannan. So gaskiya social media dai yana da taimako sosai, yana taimaka yanzu ko wannan shiri da muke, isar da sakunan da muke da kuma kirarraki da jawo hankali da ake yi duk through social media ne. To yana da nashi alfanu da kuma nishadantarwa da abubuwa dai da yawa gaskiya.
To ita kuma mace fa, saboda mutane su fahimta bambancin wannan ra'ayin namiji ake ji kafin a zo gurin yayata. To ita kuma mace ita wace ce a naka fahimta?
To mace, me zan ce, wato opposite gender ne na namiji, wato abokiyar rayuwa na namiji. Yadda Allah ya halicci namiji haka Allah ya halicce ta domin a zauna tare sannan kuma a hayayyafa. So to me shine.
To yayata fa?
To gaskiya social media tana taka rawa sosai ta fanni da dama, kuma tana haɗa rikici.
Sosai.
Wani sa'i kin ga TV ma ban kallo, wani abu kawai daga wayata in na diba na gama kallon labaran abin da zan kalla ko ma na yi shi. A matsayina ma na yar jarida ina kallon TV, amma wani sa'i kafin in kalli TV ina wurin aiki ba time, duk da akwai TV ba ina gani zan yi shi a zan gani a wayana ne yi shi da sauri. Kin ga Facebook ma is important. Mutumin da ka yi secondary school da shi, primary school, wuyanta ka saka sunan da aka san ka da shi a wannan yankin yanan gizo din. Kana sakawa, ka saka hotonka, wani sunan kawai zai ɗauka ko fuskan yake gani, zaka ga in mai saurin picking ne ka wannan na san wannan, mun yi secondary school, a primary school, a bari in neme, zai yi requesting, kai ma kai requesting back.
Zai ji kamar
Daga nan wani makaranta ne na yi so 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 makaranta, you understand? So daga nan a suna na wani, shikenan ta hada, sai ki ga zumunta yana ta yi. Kuma kin ga yadda mutane ma suna ta ƙoƙarin haɗa group na irin old school na mutane. To social media gaskiya yana taka rawa sosai kuma yana haɗa faɗa, kamar yadda yanzu mai koko ɗin nan, Allah na tuba, ina dai baki shawara mai koko, da Allah a lura wanda ma ba su iya din ba su ma ya kamata yanzu su san yadda za su yi, saboda kar a zo a samu yar tsile sai an yi auren kuma je a kasa dama koko.
Ya haɗa Gaskiya.
Kuma namijin ma zai iya dama koko, ba lallai mace ba ita dama koko.
Gaskiya kam, ya kamata ma a tambayi mazan kun iya kunu. To ita kuma mace fa, ita wace ce?
Mace ita ma tana da mahimmanci. Mace ita ma mutum ne, namijin ma mutum ne, amma kuma macen ita ce important, ita ce gaba ɗaya.
Ita ce duniya, Haka ne.
Uwa ce.
Sosai.
Ta taka rawa ko ina, kuma ta san muhimmancin mijin, ta san muhimmancin gida gaba ɗaya.
Al'umma ma.
Abin da ya shafi kan a zamantakewa, ita ma tana taka rawarta. Namiji da mata, duk in mace bata yi sa'a namiji ba, babu daɗin rayuwa.
Shikenan.
In namiji bai yi sa'an mace ba, shi ma fa akwai problem.
Sosai.
To kowanne, amma macen gaskiya ita ma tana da muhimmanci, don akwai abin da mace za ta iya yi. In namiji ne, za ta rufa mishi asiri. In 'ya'yanta ne, za ta rufa musu asiri. Ta gwammaci ita abin ya faru a kanta dan ya faru da ɗanta ko kuma ya faru da mijinta.
Sosai haka.
Mata nawa suke rufa mazajensu asiri, ɓarawo ne ko ɗan yankan kai ne?
Haka ne wallahi.
Ɗanta ma yana sata, ta sani gashi nan, amma za ta rufa mishi. Yarta tana zuwa tana abubuwa, ta sani, amma saboda uwa ce ba yadda za ta yi.
Haka ne. To ya Malam Awal, baka tunanin ana misusing faken zumunta, social media?
Misusing, like as in how misusing? Idan na fahimci tambayar ki, misali ana amfani da social media domin muzantawa ko cin fuska. To ai kamar yadda na faɗa miki da farko, si social media ya tara abubuwa da yawa. Yana da fagensa mai kyau da kuma mara kyau.
Mara kyau.
So kowa da yanayin da yake shiga ya gabatar da abin da yake so a platforms ɗin da ya ga dama. So ba zai zamanto a ce ana misusing, quite alright, kamar yadda kika faɗa, wasu kan misusing. So amma wasu kuma na amfana da shi kamar yadda muke amfana da irin wannan shirin. So yanzu misali wannan abu da ke trending da kika faɗa na cewa kin iya kunu ko wani abin da ni ban ɗau kin iya kunu a wani abu. This is wani abu ne kawai da kawai ake cracking jokes da shi no tsakanin a social media din kenan. Ina gaya miki yanzu misali na kalla wani ya tambayi budurwarsa ko suna yin comedy, ya ce kin iya kunu, kila abin zai burge ni, sai na yi dariya in kalla ne da kin ga wannan ya motivating dina, ya sa ni farin ciki ko wani abin da kama da haka. Social media ne kawai zai sa ki wuni a ɗaki baki fita ba, kina tare da wayanki. Kin ga ya abun nan ɗinki. At the same time, business, yanzu businesses ɗin da ake yi on the social media, you don't need to go for a street ko ki kama shago ko wani abin da ya kamata. Kina zaune a ɗakin ki, you Ba na selling ɗinki kawai, kina zaune kawai.
Za a siya abubuwa.
So kin ga social media yana da wannan impact ɗin. Sannan kuma ba zan ce wa kaso da yawa an fi amfana dan misusing da kike magana ko wani abin da ke magana haka. Gaskiya ina ga amfanin ya fi.
To matan da suke tunanin kamar ana tozartan su ba, me za ka iya ce musu
To
game da irin abubuwan nan?
To zartarwa ba zan ce ba a, amma dai abin da na faɗa daga farko, kamar yadda kika sani, shine duk wanda kika ga ya zo into social media, misali ba zai yi misali miji da matansa ya rasa kuma ina zai tambaye ta iya kunu ba sai sun hau live a social media ba. It's ideally, I don't think this will happen, but kawai wannan abu ana yin shi ne saboda raha da kuma a kayatar ko in ce a nishadantar da masu kallo ko wani abin da ya kamata ka. Bana tunanin kuma idan kika bi asalin wanda ya fara maganin kin iya kunun nan fa, wani saurayi, in kika gan shi yaro ne, wani saurayi ne ya yi maganan, ba wani babban mutum ba ne da ya ce wani mai mata ne ko wani abin da ya kamata. Sannan kuma yana
Amma dai definitely in an ta ɓarawo a bi ta mabi sawu.
Gaskiya.
A yau akwai abin da ya faru ne.
Gaskiya. To mazan kuma fa, mazan fa?
A to namiji wasan namiji a kicin. Mu a bar mu da gwagwarmayar rayuwa, mu shiga mu fita. Kamar yadda take ita faɗa yanzu cewa mace kan iya ta maintaining gida, ta maintaining yara, ta irin wayannan abubuwa din. So shi kuma namiji ai ya fita yayi gwagwarmaya ya nemo, shi aka san shi da shi, ba kuma shiga ki me kuma kunu kuma ina ma laifin dan indomin zamanin nan kuma.
To da kai wa duba da maganar nan da kai, yanzu matan yanzu nan ba kamar iyayenmu na da ba. Matan yanzu nan an san mu da fita, mu ma mu nima, ba mazan kaɗai ke nima ba. To me za ka iya cewa akan mazan da ba su iya kunu ba kuma suna maza, ga mata can su ma suna fita suna nima, bayan an san maza ne ya dace su nima?
To mu dai a ƙasar Hausa abinda muka sani shine muka kuma ga gada iyaye da kakanni, namiji shi ke fita ya je ya nemo kuɗi, ya siyo garin gero, a je a niƙa, ya kawo, mace ta yi kunu.
Ba wai namiji ya siyo garin gero ya zo ya yi kunu ba. Mu ba mu san wannan ba. At the same time, zamani ya canja da gaske ne. Akwai mata da suke wato shiga harkar kasuwanci. To amma fa ki sani, mata fa kuɗin su nasu ne ko sun yi kasuwanci. Mu dai maza, mu ɗin nan dai mu muke zuwa mu nemo kuɗi, mu kawo abinci kuma a yi kunu. That's what I know.
Wala Awal bai yarda da wannan magana ba.
Karan yayata ta ce ba ta yadda ba.
Maza suke da wato in mun dawo religiously, wa ke da wannan alhakin? Ki ce min namiji. Mu kuma a ƙasar Hausa muke. So dole za mu wato za mu yi magana ne akan inda muke rayuwa. Ba muna magana wani western life ba ne ko wani wuri daban. A'a, muna magana ne a ƙasar Hausa.
To amma yayata, kin san a yanzun nan ni wannan tambayan ba zan tambaye shi ba saboda zai nemi hanyar da zai kare maza. A yanzun nan maza da yawa sun fi son su ga mace ta tashi ta nema, suna nema, suna zuwa suna neman kuɗin, ita ma tana fita tana nema.
Kwarai.
To me za ki iya cewa?
Kwarai, hakan yake faruwa. Tun zamanin da iyaye maza suna ƙoƙarin su, amma mata da dama suna taka rawa a cikin harkan cikin gida na abinci.
Sosai.
Ko wancan lokacin da muka yi wancan hirar na faɗa, kuma zan ƙara faɗa ko a nan gaba ko ba a nan wurin ba, ko ina na je sai na ƙara faɗan wannan: mace tana taka rawa a gidanta. Na san mata da dama da kuma wanda nake jin labari su suke ci da gidansu. Yana nan katon banza yana zaune a cikin gida, ba abin da yake. Yanzu kuma mazan da suka waye, kamar yadda kika faɗa, in mace ya fi son macen ta je ta nema, kamar tana rage mishi wani abu ne. Ba sa son liability maza. A lot of maza ba sa son liability. Yanzu in saurayi in ya same ki a hanya ma kuka dan fara chatting, in kika gaya mishi ko da aiki kike, in aikin bai mishi ba, bai ga level din aikin ya kai babba ba, sai ki ga ya fara jin baya. Sannan yanayin level ɗin ki, yanayin abin da namiji yake baki, yanayin sa kayanki, yanayin shiganki, yanayin motanki, in baki da mota ma, yadda zai ɗauki darajar ki daban a fuskar shi, sai dai in so yayi so da ƙauna. Sannan kuma akwai tausayi dama a ciki. Duk wanda ba tausayi ma a ciki ba a ma magana. Mata suna taka rawa a waje, a cikin gida. Mata da yawa suna ƙoƙari suna ci da gida, ba a sani ne. Akwai mai kuɗin ma da baya iya yin wani abu a cikin gidan shi. Yanzu mata suna nan da yawa suna sana'o'insu, suna tallafawa. Da ga wata mahala ita ta ɗauki nauyin karatun 'Ya'yan dai.
Mijinta.
Mata da dama suna fama da wannan abu. Kawai dai matan mu ba sa fitowa suna magana ne. Wani sai kana ta maganan al'ada, al'ada, Hausa, Hausa, not even Bahaushe, duka abun nan na faruwa generally a Nigeria, a ko ina na faruwa. Amma maganan al'ada da wani Hausa, wani sa'i duk kawai ina ganin shi kana yin shi ne duk kana ga maybe wani sa'i mutane kace Bahaushe ko al'ada. Amma duk ni ban ɗauke shi wani abu. Al'adan da ake yanzu ba a yin wani al'ada.
Haka ne. To yaya ta ce na tare numfashi.
Ba komai.
Bari mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu daura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To masu kallon mu, muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba. A yanzu nan dai za mu ɗaura daga inda muka ci gaba, a yayin da yaya take gaya mana, take ba mu shawara, kuma take gaya mana abubuwan da yake faruwa a cikin zamantakewan aure a yanzu nan ma a cikin rayuwar aure baki ɗaya. To yaya ka.
Kamar yadda na ci gaba da faɗa, Malam Awal zai har yanzu bai yarda da wannan magana da tun wancan lokacin ma bai yarda ba, kuma na san ko yanzu ma da nake magana bai yarda ba. Mata da dama masu aure suna da shago, wasu ma a cikin motansu suke, amma to make a living.
To Malam Awal, me za ka iya cewa game da abin da yayata ta ce?
To, kin san mata kullum su ƙoƙari kuke, bari including ɗinki, ƙoƙari kuke ku defending kanku. A cikin maganganun da ta faɗa akwai wato akwai wanda ba za a yasar ba, akwai wanda, amma dai maganganun da ta faɗa wato ya sha bamban da al'adunmu da Hausa gaskiya. Kamar yadda take cewa ka a cire al'ada, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ka raba wato ce maka cin ɗan adam da al'ada ba.
Haka ne.
So maganar take cewa wai namiji, maza yanzu suna neman waɗanda matan da suke da abin yi ko wato rayuwa yanzu wato ba irin rayuwa ta da ba ne. Yanzu rayuwa ya canja ta yadda abubuwa sun yi wahala.
Rayuwa ta yi tsada. Sannan kuma akwai dama buƙata. Shi dama abin da aka ce wa union din shine mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu rayu ne. Ba wai misali ya zamanto duk da dai namiji shi addini ya kallafa wa cewa ya sauke nauyin kaza da kaza da kaza da Allah ya daura mishi. To amma at the same time ba wanda ya ki wato taimako ko kuma wani tallafi ko wani abin da ya kama da haka. Kin san maza, namiji baya son bani bani. No matter how kike da namiji, idan dai zaki ce wa namiji bani yau, bani gobe, bani jibi, ba
Ashe an dawo hanya, an dawo hanya.
Ya zamanto baki san a yanayin da zaki tambayi namiji kuɗi ba. Ko in kuɗin shi ba, kar ki ce wai a talauci. No, namiji domin kuɗinsa dole sai kin san siga misali da yadda zaki mu'amalance shi. Malaman addini na faɗi da yawa, suna nan, yana nan yana yawa a social media. Dole ki san ya za ki bi da mutum. So idan ya zamanto a mace ba ta misali ba wani abin da take yi, kawai ko da yaushe ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, musamman ya zama continuously, kuma ya zama to an yi rashin sa'a ba ta iya ba ni ba ni ba.
To amma kuma dama ka ce ai namiji shine mai komai, mai kawo komai, matan ba sa fita su nema, al'ada ne kuma. Sannan menene ka ce ɗaya? Na manta. Al'ada ne, sannan kuma namiji dama shi ya kamata yi provide. Me yasa to yanzu mazan ba sa ci gaba da provide din, suke barin matan su fita su nema?
To yanzu dai kin throw me question kenan. Okay, to let me answer it. Abin da nake nufi shine ba na ce a'a maza yanzu ba ma'ana ba sa, har yanzu maza suke ciyar da gidansu.
Suna ci da, amma shi ne nace maka.
To amma dai Malam Awal, a addinance ka ce al'ada, ka ce ƙasar Hausa.
Na gode.
Kuma mu Hausawa ne, kuma maganan al'ada ake, ka ce ba za a raba al'ada da mutum ba. To kuma a al'adance in ma za a duba mu Hausawa addininmu, an ce namiji ne ya fita waje ya nema ya kawo wa matan shi. Kuma bani bani inna a gidansu mahaifinta kullum in ya ce bani, ɗauka ke ya bata. Idan babu zai ce wani kaza yi haƙuri, ba zai taɓa gajiya da ita ba. Kuma a haka aka ɗauki amananta aka ba wa maza. Me yasa maza suke gani a wannan lokacin idan matarsu ta zo ta tambaya sai su ringa jin haushi, suna tunzura, ko kuma su ringa abin ya kawo mata zuciya ta ji tana son ita ma ta fita waje ta fara nema? Tambaya a gare ka.
To kamar dai na amsa tambayar na, amma kun ƙara ba repeat it again. Abin da nake nufi shi daga farko na ce miki ba wanda ya ƙi wato ya samu wani tallafi, musamman a wannan rayuwar da muke ciki na komai ya yi tsada. Sannan kuma na ce namiji baya son bani bani. Ki gane abin da nake nufi, bani bani da nake nufi ba ina nufin wato basic needs na gida ba. Ki san akwai ko da addini akwai abin da ya sharuɗa ya zamto shine wajibi wa namiji ya yi. Ba ina maganin shi ba ne wanda yawanci maza wannan suna sauke shi. Wato ina maganin wani extra abu ne. Ki gane ai, wanda misali a'a zan je gidan suna, zan je gidan aure. Yes na.
In za ka tafi gidan suna, to shi ke na yi haƙuri.
Mata idan kuka taru ba kwa barin namiji yi magana. Ko an fi jin muryan ku.
To a gafarce mu. To.
So wannan bani bani nake nufi, kuma wannan bani bani idan ya haɗu da rashi na yau da ake halin da rayuwa da ake ciki, so shi da yake kawo wato har ya kai ga wato an samu matsala a wurin. Shi zai ga a to ni wannan ta dame ni, wannan ta ishe ni, ki ce ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Namiji wannan abun na mai na, especially ina ƙara maimaita wannan maganin saboda kar ku zo ku judging ɗina wrong. Idan ba ta san yadda za ta tambaye shi ba, wannan ba ni na faɗa ba, malaman addini.
Dama akwai sallama ai.
Akwai yadda ake tambayan mutum, sai ake tambayan mutum. Shine abin da nake nufi. Ba wai na ce maza ba sa sauke nauyin da Allah ya ɗora musu ba, no, suna yi. Ba wannan ake magana ba, ana magana wasu extra, zan sayi kaza, zan je kaza. So idan zama ya yi daɗi fa, namiji zai kai matarsa haji, zai saya mata mota, zai bayan gidan da suke ciki suna wato miji da mata, zai kuma saya mata wani gida, zai saya iyayenta. Zama ya yi daɗi, ta san yadda za ta bi da shi. Amma aka san haka duk abin da yake da shi ba zai mata ba.
To yayata, me zaki iya ɗaurawa akan maganar da ya faɗa? Domin na san ra'ayoyi ya sha bambam.
To ai wani Awal yayi magana, yana ta maganar addini, yana kuma in yanzu mace bata ce ba ni ba, za ta koma gidansu ne a bata?
A'a.
Ko za ta koma wurin tsohon saurayinta ya bata?
A'a, ba zai yiwu ba.
Ai ba zai yiwu ba.
Ba ni kamar yadda kai maganan suna, biki. Idan za ta je sunan, ba kowanne bane dama ya halatta ta je. Kuma ma ai ba dole bane, amma akwai, tunda mun riga da mun ɗauke shi part of us, in za a yi suna da biki sai an yi abu.
Haka ne sosai.
Wa ya kamata ya mata in bata wani abu?
Mijin.
Tunda haƙƙi ya koma kan shi.
To.
Shi ya kamata ya yi.
Shi ya kamata.
Sannan wani namijin sai shekara shekara yake ma ɗinki wa matan shi.
To, wanda ya shiga halin babu kenan.
Ba wani ba babun bane, wani na da shi.
Kuma wata ba sai yadda
Mun san mun san masu babu, kana ganin mai babu ka sani. Wala akwai gette ma wanda bai da sana'an hannu. Zuciya ne ai ma wani sa'i, ba kuɗin ba.
Zuciya ne kan gaskiya.
Gette wanda bai da sana'a, amma in ya fita bai ma san shagon da zai je ba, bai da shago, amma sabarage na da zuciya, zai provide three times abinci na rana, kuma ba kullum yake samu ba, amma zai fita da safe ya nemo ya kawo, ya sake fita ya je ya sake dawo. Duk mun san akwai irin wannan abun. Muna maganan generally ne a da talaka da mai kuɗi. Wani sa'in kwanciyar hankali da wadatan zuciya ya fi mai kuɗi.
Haka ne sosai.
Duk kawai a rudanin abun duniya ne da rufewan ido na kan abubuwa, amma mata, kai musu adalci, suna taka rawa wurin kan haɗa gida.
Sosai.
Da daɗi da ba daɗi mace tana yi. Dama wani sa'i in tana da halinta a can tana da shi, shi ma yana da halin shi, shi ma yana da shi. Amma mun san cewa akwai contribution da mata suke a cikin gidansu, daga iyayenmu na da da kakanninmu har zuwa wa mu kanmu. Kuma ma ban ma san generation da za mu shiga ba next, but mu yanzu at our age muke maganan nan, har yanzu akwai, iyayenmu sun yi, kakanninsu sun yi, sannan mu ma dole akwai abin da za ka tallafa a cikin gidan.
Sosai sosai.
Ba komai bane dama namiji sai yayi. Sannan shi yasa wasu suka dawo wayayyun, ake ce musu wayayyu, amma typical Bahaushe, wani Bahaushe bai yadda mai ra'ayi bai da shi din, sai girman kan, amma ba zai bar ma matan shi ma ta fita ta je ta nema ba. Amma yanzu a zamanin da muke ciki ma ya ma mai da ita yar ƙwarewa mai roƙe-roƙe, ta ringa roƙen dangi a kawo, kuma a kawo ta ci din ba shi zai iya hana shi ya samu wani kuɗi ya ƙara ci zai aure ba ma.
Sosai. To, kana da abun faɗi? Ai kana da abun faɗi. Kamar yayata ta rufe maka baki.
Wa a magana ta rufe baki ai bai tashi ba. Kawai dai wato tana surutunta ne. Da kuma irin bayani irin naku da mata.
Surutu?
Kullum ita mace in an tashi magana ita ce ci ci ci, abin da ya sake sakan mata kenan.
Kana ganin zancenta babu gaskiya ko kaɗan?
Ba babu gaskiya ba zai yiwu dan adam ya yi magana kuma ka ce ka totally ka abin nan ba. Ma'ana akwai dai kurakurai.
Kurakurai.
Da kuma waton rashin adalci wasu maza din yadda a cikin yadda take magana, domin yana wani yunkurin ta nuna cewa mata na wani taka misali kashi 70 cikin wani abu a rayuwar zamantakewa.
A ban ce kashi 70 ba.
Wato haka ƙoƙarin kina ƙoƙarin ki
A yanzu kan ma zan ce ba ma zan can ba, zan faɗa, zan ƙara faɗa, ha 50-50, mata na yin 50, maza na yin 50.
A ina?
A wannan world ɗin da muke ciki.
A cikin me?
A cikin wannan duniyar da muke ciki.
To Ina ga dai mu ba a ƙasar Hausa ba, mu san wannan a ƙasar Hausa. Mace a ce mace na ɗaukan kashi 70 na ɗawainiyar gida a ƙasar Hausa?
Ana yi, yana yiwuwa gaskiya, ana yi sosai.
A ina?
A wannan zamanin.
A wannan zamanin?
Tabbas.
To mijin na kwance bai da lafiya ke.
A'a, a tashe.
Ki fa sani matan mu na yau, mace ko tana aiki tana ɗaukan miliyan 1, ba zai hana fa ta zo ta tambayi mijinta ga ce
Shi ya fi sauƙi. Wani sa'i ma macen ta ma fi ɗaukan albashi da namijin, amma saboda ta san ba responsibility ta bane, sai ta je ta ce wani akwai kaza.
Kin gani wani taimakekeniya ya shigo ciki. A ce kina da shi kin fi ni samu, at the same time kuma ni kina ƙara dawowa ki karɓi.
Shi ne ce maka matan kashi
ki karɓi.
Saboda ai
Yanzu bari in baki wani misali ɗaya. Wani misali ɗaya. Yanzu misali idan wato kuka raising yaro, sai ya samu aiki, ya samu kuɗi, misali idan ya zo gida, idan ya ɗau 5,000 ya ba wa babansa, zai ɗau misali 10,000 ya ba wa mamarsa, amma kuma still za ta ƙara dawowa ta karɓi wannan 5,000 ɗin da aka ba wa baban a ci gaba da running abubuwa. Ai kin ga wannan akwai rashin adalci a ciki, akwai kuma rashin taimakekeniya a ciki.
Tsaya, ban tari numfashinka ba. Kaga an riga an tsara ai, tun da ka ce mana al'ada, akan al'ada muke tafiyar da zancen nan. A al'adance, a tsare yake, namiji shi ke sama da mace, kuma nauyin shi ne. Da yawa mata, mutane gabaki ɗaya haka muka aminta da zancen nan.
An yadda an aminta namiji shi ke sama, mace ke ƙasa, nauyin shi ne ita. Amana ne aka bashi daga gidansu aka ce gashi. Saboda haka din ta koma ta ce ba ni kuɗin cefane, ai ba laifi ne ba, ko laifi ne?
Ba laifi ba ne ai, kuma ni ma ban ce laifi ba ne. Ni dai na ce akwai rashin adalci da kuma rashin tausayi.
Al'ada ne bai
Ba ina miki al'ada, addini yana maganan responsibility na namiji wa ya zama wajibi.
To ai wajibi ne ya ciyar da
Wajibi ne. Na ce miki rashin adalci da rashin tausayi, ba na ce a'a bai halasta ko ki bambanta wani abin da nake nufi.
To.
Ina maganan adalci ne da taimakekeniya, ba fa ina maganan cewa a'a ita ma tana da wani abu da aka ɗaura mata sai ta yi ba fa, ba haka nake nufi ba. Ina maganan taimakekeniya ne a zamantakewa. Maganin ta na farko tun da fari tana maganan cewa maza na neman wato matan da suke wani abu domin a te to me if a ce ba za ta taimaka wa namiji ba, to me amfani sai ya nemo wanda take aiki? Kuma ki sani duk duniya, wato tun da ko da yake duniya ma mace da namiji ne kawai, so banda namiji babu wanda zai je single handed. Mace bata da karatu, bata da kuɗi, wata bata da tarbiyyar ma, amma zai je ya ɗauko ta, ya rene ta, ya aure ta. Namiji na da halacci, yana da adalci.
So da ƙauna. Soyayya.
Amma mace ba zan ce babu ba saboda kar ku dira kaina, amma dai wato shine mafi kankanci. Amma maza yawanci abubuwan da suke kenan, wanda ya sha faruwa, ga misalai kala-kala ga sunan wanda kun sani, ni ma na sani. So abin da nake magana shine wato taimakekeniya, taimakekeniya. Kin ga maganar kunu, idan mace na kyautatawa mijinta, ko da bata iya kunu ba, za a zauna lafiya. Amma ba zai yiwu ba kya kyautatawa, ba ki iya yadda za ki bi da miji, ki wa miji biyayya ki, sannan kuma ki zo ba ki iya kunu ba, abin it will be double. So da namiji bara mu ɗau irin wannan abu, dole mata su iya kunu.
Sosai. To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu kuma kuna jin daɗin shirin namu. A dakace mu, idan muka dawo daga ɗan hutun takaitaccen lokaci za mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Muna fatan ba ku motsa daga gaban akwatunan talabishin ɗinku ba kuma kuna jin daɗin shirin. Barkamu da dawowa. To Malam Awal, tambaya a gare ka. To muna son ka gaya mana halayen maza a yayin da mata kullum ƙorafe-ƙorafe suke yi, kullum a ce namiji kaza, namiji kaza baya ba wa matan shi abu kaza. Ana ganin kamar kawai ana faɗa ne na ran sarki ya daɗe, kamar ba gaskiya ba ne. Kana ganin maza suna da baƙin ɗabi'a da yasa mata ke fitowa suke magana kowane lokaci, ana yawanta cewa maza na abubuwa da yawa da dama da bai dace ba?
To da farko dai abin da zan iya cewa shine, kin san buƙata ba ta karewa wa ɗan adam, kuma ba kowane ɗan adam ba ne yake da godiyan Allah. Allah zai baka ya ƙara ma, ya ƙara ma, kuma you still need it. To mata wato suna da bukatu, mata ba kariya. Namiji, wato namiji zai iya, yakan yi haƙuri da abu kaɗan, misali sai ko ya hana kansa ya ba wa iyali. Kamar yadda ake cewa shine maza wato duk abin da suke tarawa na iyalai ne, wato mata da yara. To idan kika ga namiji wato ya zamanto wato stingy, so mai rowa, mai rowa.
Mai rowa kenan.
So gaskiya in kuma yana da shi din ya zamanto mai rowa, to gaskiya sai dai mu ce daga ita matan ne. Misali yanayin mu'amala, bata san yadda za ta mu'amalance shi ba, because gaskiya wato a maza kaso 99 maza ba marowata ba ne gaskiya, ko a relationship ko a zaman aure. Illa iyaka idan baki san yadda zaki bi da shi ba, baki san yadda zaki mu'amalance shi ba, baki san yadda zaki yi magana da shi ko ki tambaye shi ko wani abin da ya kama da haka ba. Amma maza bare yiwu namiji ya auro ki, ya auro ki kuna zaune lafiya, kuma ya gagara sauke haƙƙi ba.
Na gane.
Illa iyaka Kamar yadda na faɗa da farko, shi buƙatu na ɗan adam baya ƙarewa. To amma ya kamata mata su sani a wannan zamanin da muke ciki, wato rayuwa ya canja, ba irin da ba ne. Kuma ana ƙara tafiya, ana ƙara samun high demand ne, wato buƙatun suna ƙara ƙaruwa saboda yanayin rayuwar da ake ciki. So wani lokacin ba wai maza mugunta ba ne, a'a, namiji wato ya kamata ki san namiji in yana samun kuɗi ma fa, wato kullum kansa yana tunani, yana caji: zan sayi abinci, zan sayi magani, zan yi saving sabida wasu abubuwan da za su taso. So wato wani lokacin wato hangen nesa da kuma ganin cewa goben ta yi kyau ya sa maza sukan ɗan samu wani asusu, wato suna ajiye wani kuɗi saboda a rage wasu demand ɗin, musamman a wannan rayuwar da muke ciki. Ba wai mugunta ba ne. Sannan kuma wannan bukatun ba za su ƙare ba. Dole yanzu ana yin bukatu ne da suka zama na wajibi. Ba zai yiwu a misali inda an saba a yi wasu unnecessary abubuwa, abin da bai zama wajibi, yanzu a ci gaba da yin su ba, musamman ga mai ƙaramin ƙarfi ko average ko wani abin da ya kama daga ba. Muna maganin cewa muna maganar mutanen da suka tafi, misali mutumin da ya mallaki 1 billion, 1, so irin waɗannan so suna da hali, amma ana maganan su average ne da kuma talakawa wanda su suka fi yawa, wanda kuma su ne aka fi jin ƙorafe-ƙorafen nasu. So ya kamata mata su fahimci cewa wannan rayuwar da ake ciki ta canja, ba irin ta jiya ba ce.
Sosai.
Sannan a ringa wato rage wato bukatu. Namiji akwai burden da yawa a kansa. Ki samu namiji shi kadai, akwai iyayensa, akwai yan uwansa, sannan ga gida, a gidan ma kuma ga matarsa, kuma ga 'ya'yansa, sannan zai ciyar, zai shayar, zai kai asibiti, sannan zai biya kuɗin makaranta. Ita ma nata in tana makarantar zai biya, sannan wani yana da ƙarfi zai ɗauki ɗawainiyar iyayenta ko wani abin da ya kama. Wato abubuwan ne suke yawa. Ba stinginess ba ne, ba kuma mugunta ba ne ko wani abin da ya kama da haka. Gaskiya rayuwar ne ta canja.
Haka ne sosai, mun ji duk maganan da ka faɗa. Amma duba da maganan da kai da ka ce mata ne ba su iya magana ba, yanzu kana ganin ko mace bata iya magana ba, mijinta ba haƙƙin shi ba ne ya ɗauka ya bata, ya yi haƙuri?
A'a, ba fa zan ƙara maimaita miki maganan, ba ina maganan takalifin da Allah ya ɗaura masa na ci da shayarwa ba. Ya kamata wato mata ma su bambance wato abin da ya zama haƙƙi na addini ko na shari'a akan namiji, abin da ya kamata ya providing wa family.
To za ka iya bambanta musu haƙoƙi?
Eh to.
Domin gani muke yi da yawa mata gani suke yi duk abin da za su tambayi mazajensu haƙƙin shi ne ya ba su.
Gaskiya Yawa, to, so ga
Akwai dai adalci. Amma tunani suke yi kamar haƙƙin su ne. To za mu so ka bambanta mana wanne ne tausayi kuma wanne ne haƙƙi.
To shi abin da ya zama na wajibi shine wato wannan ci da shayarwa ɗin, wato namiji ya kawo abinci idan rashin lafiya ya auku ya yi. To abin da yake kuma extra outside wannan abin, duk abin da zaki iya tunawa, to wannan wani adalci ne da kuma daɗin zamantakewa yake kawo shi. Namiji, ina gaya miki, duk abin da namiji yake da shi, duk kuɗin da ya mallaka, ma damar ba za ki iya tambayarsa ta yadda yake so ba, wallahi ba zai ce miki bai da shi. Kuma ya zaki da shi?
To a sai haƙuri.
Kin ga babu yadda zaki da shi. Amma namiji ne kawai wanda in kin san yadda zaki roƙe shi, ki tambaye shi, zai ciwo bashi ya miki. Namiji ne zai iya wannan abun. So mu'amala ne. Ƙasar Hausa yadda aure yake, me ne ma yasa ake mutuwan aure ne? Saboda ai rashin mu'amala ne. Saboda ba zai yiwu na haɗu da ke, ina son ki, kina so na, mun yadda za mu yi aure, kuma daman auren duk mun san wani aure ne na dindindin da za a tafi illa har illa iyaka, har ƙarshen rayuwa.
Har aljanna.
So ba zai yiwu kuma in zo daga baya haka kawai in ji I'm out of it ko wani abu ne kamar dole wani abu ne ya faru kuma na mu'amala, in ma daga namiji ko mace ana iya samu. So amma idan aka mu'amalanci juna, aka san halin juna, mace, namiji abu takalifinsa ya sauke na cewa Allah ya ce ka yi adalci, ke mace kuma an ce ki bi mijinki sau da ƙafa.
Sosai.
So idan ya zamanto an samu problem a cikin wannan abu ɗaya a strain, so dole za a samu problem. Amma in dai kowa ya Zauna akan kadabin da Allah ya ɗaura mishi. Ana shi wannan yana sauke hukuncin da Allah ya ɗaura masa da adalci da ya umarce su yayi. Ke kuma biyayya da Allah ya ce ki kina yi. So ina ga babu wani room for a zo misali kin tambaye ni abu ban miki ba, ko kuma a'a in sake ki ko wani abin da ya kamata. In dai za a ɗauro akan wannan, ba na ganin akwai wani abin da ya kama da samun problem ko saki ko kuma rashin ko stinginess din da rowa da ake da muke magana yanzu, maza na da rowa, maza na wallahi burden yayi wa maza yawa, wallahi ɗawainiya yayi wa namiji yawa. So mata su ringa tausaya wa namiji saboda akwai ɗumbin ɗawainiyoyi da yawa a kansa. Saboda idan kika lissafa yanzu, idan kika ma'aikaci, ƙaramin ma'aikaci da yake ɗaukan wato salary ko yayi aure yana gidan haya, idan fa kika lissafa yadda yake shi rayuwa, namiji fa baya taɓa tuna kansa. Namiji ko da yaushe ya zan yi in samu in kawo, ina aiki, wato ana dan biya na wani dan kaso, ina saving for zan sai fili, zan yi gini saboda su waye, iyalai na su koma ciki, zan biya kuɗin magani, zan yi wato akwai a lot of abubuwa ya kamata ya zama to akwai tausayi. To shine wannan maganin cewa ai musharaka din domin a taimaki juna din yake zuwa. Ba wai ana maganin cewa a'a lalle namiji in yana da shi, shi namiji, amma wato rule din namiji shine yana son ya ga komai shi yake yi, wato he's the man.
Wani namijin ba?
Provide for all. So haka namiji yake.
Akwai muna maza.
So kuma idan kika duba kika ga tsari yadda Allah ya daura, haka Allah ya daura cewa namiji shi shugaba ne, namiji shi ya kamata ya providing kaza da kaza da kaza da kaza. Shi yasa Allah da hikimar sai sa yi wannan abu. So namiji idan kika ga an samu matsala, matsala bai sauƙi irin waɗannan ba, to wasu abubuwa ne suka faru ya zamanto wancan extra abubuwan baya yi. Last hirar mu mun yi maganin cewa wato saurayi kan ɗau mace ko ce budurwansa ko su fita, su je wasu a tafi wajen shaƙatawa, a je a kashe kuɗi a can, a je a kashe kuɗi a can. To sai wato ita an kuɗin take tambaya, a to me yasa bayan an yi aure hakan baya faruwa? Akwai dalili. Da kina gidanku ne, kina gidanku ba nauyin komai naki a kaina misali, duk abin da miki kawai wato adalci ne da kuma kyautatawa.
To yanzu nan dai kaman kana magana ma duka mazan da suke waje kenan. Kana ganin babu irin mazajen da suke musgunta ma mata a waje da gaske?
Ba za a rasa ba, ai ba zai yi da ba a taro a zama ɗaya ba.
Amma kamar To me yasa complaints ɗin suka yi yawa?
To complaint, abin da yake kawo complaint shine yanayin rayuwa ya canja. Dole complaint ya yawa. Sannan kuma ina gaya miki kullum wato bukatun karuwa suke, sannan kuma shi hatta yanayin samun kuɗin raguwa yake. To dole korafi ya yawa. Ai kamar Najeriya ce yanzu, ba gashi Najeriya ba korafi, ana korafi a Najeriya. To kin ji wani ya ce miki go stable? Illa iyaka sai waɗanda suke wasu madafun iko da suke abun nan, suke ɗiban kuɗi yadda suke so. Amma dai wanda dai talaka dai a rayuwar yau, kin san dole a yi kuka. To kowa cikin kuka yake so, saboda dan mata sun yi kuka bai zama a to namiji shi da yake zuwa ya sha wahala nemo, ai shi ya kamata ba ya kuka, ba mace ke da ke jira a kai ya je ya nemo ya zo dan tsakura miki kin gane irin wannan abubuwan. Ai so maza na ƙoƙari a haka, wani zai ɗau jari ya ba mata sai ta kuma nata ne, ba bara fa ta sa komai ba, shi wannan nata ne, ta ci gaba da harkokinta, shi kuma still ya ci gaba da provide. Akwai su da yawa, we know them. So mata su yi haƙuri, mata su yi haƙuri, saboda wannan rayuwa da ake ciki dole a yi ta'awun, wato a haɗu a yi wato aiki mai kyau, ya zamanto an tausaya wa juna, an rayu da juna cikin haƙuri. In ba haka ba rayuwa ba zai yi ba. Shi yasa wannan tunzirin, wannan haushin yake jawo auren yake mutuwa.
Mun gane. To yayata, me za ki iya ɗaurawa akan maganan da ya yi? Saboda na san akwai bambancin ra'ayoyi. Yanzu yayata za ta mun magana.
To Malam Awwal ya yi maganan mace akan wasu abubuwa da ya faɗa wanda ban yarda da su ba. Namiji mai haka mai haka ne, in hannun shi haka yake, hannun shi yake kamar kuturu ko kuma yaro da aka haife shi a rufe. Akwai yadda mace za ta yi ta karɓi kuɗi wurin namiji ɗin, duk inda ka ce lallashi ne da bin hanya, amma akwai wanda ba lallai ba ne sai an yi lallashin, ai hakkin shi ne sai ya yi. Komai ne tana so sai ta lallasha shi kafin ya bata? Akwai lokacin da zai ma dole ya providing wasu abubuwan. Akwai harshe, yadda yanayin harshen shi zai sa Ya ƙara jin daɗi ya miki more than what you expected from him.
Haka ne sosai.
So wani Maganan ka ya dawo yana nan, amma ba lallai zaka ce ba.
Na dawo.
Kuma maza da dama suna da rowa, kuma in a waje ne ma sai sun samu wani abu suke yi wa mace. In ba wani abu zai samu a wurin ki ba, ba zai baki kuɗin shi ba.
To, kaji.
Maza da dama suna nan a haka. Nawa na kora ne
Ta, kaji.
Ne in an zo din sai kin zaki bada wani abu tukunna. In mata suna facing wannan challenge din na cewa da ki haɗu da namiji gwada yana son ki, wani zai fara rinjayen ki ma da kuɗin domin ko zai samu kanki. In ya ga abin da yake ba zai fito ba, sai ya tafi. In dama mara wayo ne, sai ta sake kanta.
To, kaji.
Kuma dama namijin dole ya yi.
Ka da
Matan aure suna facing challenges da yawa, mazan ma suna facing challenge. Ka daina ɗaura maganan ka zalla kan mata, a yi balance. Kowa na da nashi hakki Da zai sauke a kan shi.
Haƙƙin da zai sauka. Sosai.
Magana ce guda ɗaya muke ta yin ta, kuma kai ba za ka yarda da nawa, ni ba zan yarda da naka ba.
Sosai.
Amma kuma akwai dole maganan ka da na ɗauka na san cewa haka ne, mai kallo na ma ya san cewa gaskiyan ne, sai dai kawai mutum da baya so. Saboda in ni na tashi maganan ma nakan bambanta, nakan faɗi na namiji, in faɗi na mace. Amma kai kawai zallan gaba ɗayan mace ce ba ta adalci, ba ta da tausayi, ba ta kirki, ba ta lallashin namiji. Namiji ko kin lallashe shi, in ɗan iska ne, ɗan iska ne wallahi.
To, masu kallon mu, muna fatan kuna jin shirin, kuna bibiyan shirin, kuma kuna jin daɗin shirin namu. To, a duka duka dai a nan muka zo ƙarshen shirin namu. Amma da ni da na gabatar muku da shirin da baƙinmu da kuma duka ma'aikatan Kaftan TV muke cewa da ku a huta lafiya.